Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, ga takaitattun labaranmu daga nan tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Jigo a jam'iyyar PDP Chief Bode Goje ya nuna damuwa kan abin da ya kira cin zarafi da matsin lamba da ake yi wa gwamnonin Bauchi da Oyo. Bode Goje ya ce irin wannan lamari yana barazana ga dimokuraɗiyya da tsarin tarayya a Najeriya. Ya buƙaci a samar da adawa mai ƙarfi domin kare gaskiya da adalci a siyasar ƙasa. Ya ƙara da cewa Najeriya na buƙatar siyasa mai girmama ra'ayi da ikon jihohi. A nan kuma, shugabannin jam'iyyar SDP tare da su manyan mutane sun karɓi gawar marigayi Sanata Godiya Akwashiki a filin jirgin sama na Abuja. Marigayi Akwashiki ya taɓa wakiltar Nasarawa ta Arewa a Majalisar Dattawa kafin rasuwarsa. Mutuwarsa ta jefa iyalai, abokai da magoya bayansa cikin jimami. Ana sa ran za a ci gaba da shirye-shiryen yin jana'izarsa. A wani ɓangaren kuma, sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Delta, CP Aina Adesola, ya kama aiki a hukumance a matsayin kwamishina na 23 a jihar. A yayin karɓar aikinsa, CP Aina Adesola ya yi alƙawarin ƙarfafa tsaron gaba da gaba tare da mayar da hankali kan rigakafin laifuka kafin su faru. Ya ce rundunar 'yan sanda za ta yi aiki tare da al'umma da sauran hukumomi na tsaro domin tabbatar da zaman lafiya da kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Sabon kwamishinan ya kuma buƙaci haɗin kai daga al'umma domin cimma nasarar wannan tsari. Duka-duka kuma waɗannan su ne ƙarshen takaitattun labaran namu daga nan tashar Asra 24 TV, gaskiya zance. Tare da ni taku Zainab Shitu Umar, ku ci gaba da kasancewa da mu.